Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 40. Suna wucewa Musaddiq ya shigo a guje, nan dama tun ɗazu yake kokowa da jami'an tsaron da ke bakin ƙofar ɗakin. Su bar shi ya shigo, amma suka hana shi. Da gudu ya wajen Momi, daga baki da hawaye sun jiƙa mata fuska, yana faɗin, "Me ya faru, Momi? Me wancan azzalumin ya zo yi nan? Me ya muku? Please Momi, dan Allah ki magana." Shi ma ya fashe da kuka. Miƙa mishi wayar ta ce ta kunna masa rikodin ɗin duk abin da mai lafiya faɗa tun daga farko har ƙarshe, tare da sake fashewa da kuka. Tana faɗin, "Anya Musaddiq wannan bawan Allah mutum ne? Me ya haka ya aikata? Shin ya san illa abin da yawa matar wani? Ko yana ganin wannan abin da ya Allah zai bar shi?" Da bas Musaddiq ya fara zaune lokacin da ya gama sauraron rikodin ɗin. Gabaki ɗaya ma ya rasa me zai yi. Kuka zai yi shi ma ko kuma hauka zai yi ne? Yana wannan tunanin suka ji ƙarar faɗuwar Daɗi. Baya da ke zaune kan gadon tun da ya mutuwar zaune. Yana faman kokawa da numfashinsa. Da gudun Momi da Musaddiq suka yi kansa suna rige-rige tare da riƙoshi. Numfashinsa kuwa sai kai da komowa yake, ƙirjinsa na sama da ƙasa. Da gudun Musaddiq ya fita ya kira Delta da sauran ma'aikatan da suke biye da shi a baya. Suna zuwa numfashinsa na tsayawa, nan take Delta ya jawo oxygen ɗin da ke gefen gadon sai ya shiga har haɗa su. Da taimakon sauran nurses ɗin da suka biyo shi. Aka sa mishi ana kuma danna masa ƙirji. Da ƙyar aka samu numfashinsa ya dawo. Sannan aka ɗauke shi bisa gadon da ake turawa, da gudu suka nufi ICU. Sun fi ƙarfin awa ɗaya tun da aka shiga da shi, babu wanda ya fito cikin likitocin, balle su ji halin da yake ciki. Hankalinsu ya kwanta. Ana haka wayar Momi ta ƙara har sau biyu bata ɗaga ba. Ganin ba layin gida ba ne, ta san ba zai wuce su Isha ba ne suke kira. Ganin bata da ba su ji ko lafiya. Ganin an sake kira ya sa Momi ɗaga kiran da zuma yi musu faɗa. Jin muryar Wahida ya sa ta shiru tana sauraron ta. "Momi, yaushe za ki dawo ne dan Allah Momi? Ki bar ni na je birthday ɗin ƙawata, na manta ta ce na je har da Abi." Wahida, "Momi please dan Allah ki bar ni, ban san yadda ake yin birthday ba. Ina so ni ma na gani." Cikin sanyin murya ta yanda Wahida za ta iya fahimta ta ce, "Mu bar wannan maganar Wahida, babu inda za ki je, kin ji ko? Ban yarda ba kuma ban amince ba." Shikenan ta faɗa kamar za ta kuka. Tun haka ya samu mu ki yi haƙuri, kin ga daɗin ku ba shi da lafiya. Ne miki alƙawarin tunda kina so ki ga yanda ake, zan yi miki naki ba daidai insha Allah. Cike da farin ciki Wahida ta kwallayo tana faɗin, "Yaushe Momi?" "Nan da shekaru 5, ina jin a lokacin kin cika shekaru 20 a duniya, kuma daɗin ku ya samu sauƙi." "Na gode sosai Momi, ina son ki." "Ni ma haka dota ta," ta faɗa tare da kashe wayar. Dan ba ta son a kuma damunta da kira, shi yasa ta kashe wayar gabaki ɗaya ma. Haka dai abubuwa suka yi ta tafiya, rayuwa na tafiya. Bayan shekaru 5, da gudu take sakowa daga saman bene cikin wata doguwar riga ta shadda. Ɗinkin Eshab ya sha aiki, sai faman ƙyalli yake yi saboda kyan da ta yi. Gabaki ɗaya siffarta ta yaranta ba ta sauya ba, sai ma sake bayyana da ta yi. Ta murje ta haske, ta kyau sosai kamar ba ita ba. Dalajiran idanuwanta da dogon hancin da take da su sun sake fitowa. Haka ma bakinta da dimple ɗin da ke gefen kumatunta. Masha Allah da ya kyanta ya sake bayyana. Duk wasu sufofi da suke nuna cewa mace ta kai cikakkiyar mace da za a duba a kalla sun bayyana a jikinta. Da sauri take takuwa tare da ɗage hannayenta sama tana dariya. Kyakkyawan yaron da ke biye da ita da ba zai wuce shekaru 12 ba, na ji yana faɗin, "Please Aunty Wahida. Na Allah ki tsaya na karɓi kayana, na gaji." Daidai lokacin ta gama sakuwa daga kan benen kanta ko dan kwali babu. Kalbar da Isha ta mata ce dai ta babbare. Bayan Momi ta buya da ke fitowa daga kicin haɗe da tura kanta ta gefe tana faɗin, "Allah ba zan baka ba sai ka faɗa min inda ka ajiye nawa kayan." "Momi, ki ce ta bani abina." "Ba zan baka ba yaro, sai ka ɗaukan nawa." Wai da wanne ya haka mu gani me kika karɓan masa? Momi ta magana tana ƙoƙarin jawo hannun Wahida wacce ta buya. Sake ɓoye hannun ta tana dariya da yi mishi gwalo. A fusace yayo kanta. Da sauri Momi ta dakatar da shi tana, "A'a fa Abi, kar ka fara.
Ka ji na faɗa maka, ka yi haƙuri, zan karɓar maka. Ni ba zan yarda ba Momi, kullum sai ta cin zalina ana cewa na haƙura. Ni ba zan yarda ba sai ta bani kayana. Kin ga Wahida, dan Allah ba shi kayansa, zan sa shi ma ya ɗauko miki na jikin ji. Momi ta faɗa tana kallon Wahida da ta sako kanta a gefen fuskar Momi. Murmushi ta haɗu da sumbata kuncin da sanin ta ce, shikenan Momi. Bari na ba shi tun da kin sa baki, amma ki ce ya ɗaukar na nima. Na ji, miƙa mishi dan Allah. Ni wannan faɗan naku ya ishe ni, fiye da shekara 5 kuna abu ɗaya amma har yanzu ba ku daina ba. Ya haƙuri Momi, za mu daina ai. Yaushe? Dariya Wahida ce sannan ta ce, nan kusa Momi. Idan na ƙarasa shekaru 20, kin manta kin ce za ki min birthday idan na cika 20? Insha Allah daga rana ba za mu sake faɗa ba. Ko ɗan lokacin Momi. Ta ƙare magana tana miƙo mishi chocolate ɗin sa da ta karɓe haɗe da mutsina kumatinsa. Momi, kin ganta ko? Haba Abi, ya isa ka. Kai ba za ka gaji da kai ƙara ba ne? Maza da ka ɗauko mata nata kayan ita ma ko na saba maka. Ka san ba na son shashanci. Wucewa ya yi yana langabar da kai haɗe da ɓarin chocolate ɗin ya tura a baki. Yana ɓallawa yi da rara da ke mushi gwalo. In Allah ya shirye ku, ni bari na je na gyara ɗakin daɗin ku kafin ya dawo. Na zauna ta yaki Momi. Wai da ta faɗa haɗe da faɗa kan kujera ta jawo fulo. Ta rungume tana ɗaukar remote tana canza tasha. Ko ta kanta Momi bata sake bi ba, ta wuce ɓangaren Daɗi. Ita kuma ta bar ta zaune a nan tana kallo. Ba fi minti 3 a zaune ba, Abi ya da riƙe da gwangwanin crackers da kuma cingam ya miƙa mata ba tare da ta kalle shi ba. Hankalinta na kan TV ta karɓa tana faɗin, yaron kirki. Allah ya tarfawa garin ka nono, da yau baka ci chocolate ɗin nan ba akan waɗannan kayan na. I na ji, ba dai kin bani na ba. Ni ma ya ka bani na, ta faɗa tana jefa shi da ɗaya daga cikin abin da ta ɗauko a bakinta. Gefen ta zo ya zauna suna ci gaba da kallon tare suna yi da su kamar wasu ne suka gama rigima yanzu ba. Shi yana shan chocolate ɗinsa, ita kuma tana cin nata. A haka Isha da tafi makaranta ta dace iske su da gudu wai da ta miƙe ta rungume ta. Tana faɗin, oyoyo Anti Isha, barka da dawowa. Tare da karɓar jaka hannunta. Sai da ta kai wa Abi duka a kafaɗa sannan ta wuce tana faɗin, Allah kada ka canja mun tasha, yanzu nan zan dawo. Da ce mata kuma bai ci gaba da kallon sa, shi ma yana faɗin, sannu da dawowa Anti Isha. Yawa autan Momi. Ya na ga fuskar ka a turbine? Ake san halin waccan Anti Wahida. Sai da ta yi dariya sannan ta ce, wai na ruwan Tom and Jerry. Ai kukan kumbani da faɗa. Ni da ka ce wa Mama Karima ta kawo min abinci a ɗaki na, yunwa nake ji. Ta ƙare magana haɗe da bin bayan Wahida. Suna shiga ɗaki Wahida ta kalli Isha yadda ta koma. Ta ce, wayyo Anti Isha. Da gani yau kin gaji sosai, kin ga yadda ke koma kuwa? Sannu. Allah shi yasa na ce ba zan yi school of nursing ɗin nan ba. Na fi so na je na ci digiri ina kawai. Na fara karantarwa ya fi min akan wannan wahalar. Barke dai kawai Wahida. Wallahi yau asibiti suka tura mu ni tir ina aiki yadda kika san jaka. Wayyo sannu, Allah ya taimaka ya baku sa'a. Amin yar uwa, Aisha ta faɗa haɗe da yin murmushi. Wayar Isha ce ta ƙara a cikin aljihun jakarta ta dawo daga makaranta. Wahida ce saurin zuge zip ɗin aljihun haɗe da ciro mata. Daidai lokacin ta gama cire rigarta ta uniform tana ƙoƙarin ɗaura tawul. Ta kalli Wahida ɗaya cewa, waye? Sigirin ɗin wayar Wahida ta kalla tare da kallon ta sannan ta ce, ta Umar ne. Manta da shi don Allah, Isha ta faɗa tare da zame wandon uniform ɗin. Ta nufi ban ɗaki. Har za ta sa kafar ta bakin toilet ɗin. Za ta shiga wayar ta ƙara ɗaukan kara. Lokacin Wahida na ƙoƙarin ajiye ta. Wani irin zaki Isha ta sake za cikin ɓacin raɗe da cewa, don Allah sista, kashe mun wayar nan gabaki ɗaya. Allah ina gab da haɗa da ta ɗin nan da yaya Musaddiq. Ta ƙare magana cikin ɓacin rai kamar za ta yi kuka. Dariya Wahida ta yi kafin ta ce, tab, yau ina ganin yadda ake hantarar masoyi har da suka yi ƙararsa. To banda abinki Anti ce, na laifin wanda ya ce yana son ka. Ai dan koya ne ya fi makiyinka ko? Wai da bana so, miƙon wayata na kashe kafin ya sake kira, tunda ke ba za ki kashe mun ba. Allah ya baki haƙuri, bari na kashe.
Allah Anti Isha, sai na baki mamaki duk ranar da ya Safwan ɗina ya dawo. Shi ne mutum na farko bayan iyayena, Goggo, Inayata da kuma sa anti da ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba. Ya so ni tun ban san me so ba, ya lakanta mini kalmomin so a bakina. Tun ba na fahimtar me suke nufi, sai dai na ajiye su a kwakwalwata da kuma zuciyata. Amma kin san me, Anti Isha? Wallahi yanzu ne nake gane duk wani tasiri nasu da kuma ma'anarsa a zuciyata. Yanzu ne nake jin yadda ya nasarar tusa min sansa da ƙaunarsa cikin hikima. A da na yi tsammanin cewa shakuwa ce kawai tsakanin da shi. Amma yanzu na fahimci sansa nake sosai. Sansa nake fiye da tunanina. Sai dai kash, hakan bai da wani tasiri ko muhimmanci yanzu. Kan ban san ina zan same shi ba, ina ya je, a wani hali yake. Duka ban sani ba. Abu ɗaya na sani shine duk inda yake ina sa ransa. Kuma ina ji a raina da ni yake kwana, da ni yake tashi, kamar yadda ni ma hakan take a wajena. Dan haka ki daina yi wa dartar nan wulakanci, anti. Wallahi Allah lokaci zai zo da ke kanki zaki so sanin halin da yake ciki ta kowane irin hali. Yanzu ina na san inda ya Safwan ɗina yake? Baki sake yi take kallon wai da jin yana take tsaro kalamai. Har ga Allah da wani ne ya faɗa mata ta yakan ba za ta yarda ba, duk da takan yi zancen yaya Safwan ɗin a lokuta barkatai. Amma ta zata shirme da kuma ƙuruciya ne. Dan ba wai da ba ko ita ba za ta ce ta samu dama ko fuskar fara soyayya ba. Balle ita sam ya Musaddiq baya barin su, shi yasa ma take wadar Umar haka. Saboda ya ce ba a haɗa taura biyu a baki, soyayya da kuma karatu. Shi yasa ta zaɓi karatun ta ajiye soyayya har sai ta kammala karatunta. Kamar yadda ya ce, kuma su momi da daɗi sun goya mishi baya kan hakan. To ya aka yi Wahida ta san so har ya ƙarfi a zuciyarta haka? Kamar Wahida ta san abin da take tunani, ta dariya da cewa ba ko abin mamaki ba ne Anti Isha, ko da na zo gidan nan an riga da an dasa mini soyayya a zuciyata. Da ita na rayu kuma na tabbata da ita zan mutu in dai ta yaya Safwan ɗina ce. Turƙa shi, ki ce na zo na sanarwa da momin ki ta fara tara kaya tun yanzu. Wahida, wannan irin surutu haka har ina? Ta ƙare magana tare da zaro idanuwa tana kallon ta. Sake ƙarar da wayar Isha ta yi a hannunta ya sa ta yi wata irin ajiyar zuciya tare da damƙa mata ita a hannu. Tana faɗin, bari na je na karɓo miki abinci. Na ji kin ce yunwa kike ji, wataƙila wancan mai kan kwakwar ya manta bai ji ya faɗa wa Mama Karima ba. Daga nan ta fice ɗakin, ita kuma ta ɗaga wayar haɗe da cewa, ya haƙuri Darsha, wanka zan shiga. Tana gama faɗa hakan ta kashe wayar tare da cillar da ita kan gado. Sannan ta faɗa ban ɗaki. Ita kuwa da tana kawo falo ta ci karo da mama. Ta ɗauko tunan abincin da ta haɗo wa Isha ta nufo ɗakin. Abi ko falon ma baya nan. Balle ta yi mai faɗan da ta saba. Karɓa ce tana mata sannu tana, wannan yaron bai faɗa miki ba. Tun da za Anti Isha fa ta dawo tana jin yunwa ta ce ya faɗa miki. Wato shine ya tafi sa ai za mu haɗu. Ina ruwan abi, ni ma yanzu nan ya je sanar da ni, kin san fim ɗin sa ake yi. Kuma na katun ne. Kin san kuwa abu nasu. Wato dai sai ya canza mun tasha zai sani ne. Ta ƙare maganar haɗe da karɓa abincin. Sai da ta tsaya Isha ta gama cin abincin suka tattaro kwanukan suka dawo falo. Suna hirar shirma abi suna dariya, sallama shigowar daɗi da suka ta sa saurin miƙewa suna fara'a. Ya ƙaraso cikin falon yana riƙe da hannun abi da sai faman tsalle yake. Cikin jin daɗin dawowar mahaifinsa. Yana ganin su da falon ya sa ɗaya hannun sai riƙe hannun daɗin da ke riƙe da nashi. Tare da ɓoye fuskarsa. Dariya ya ba wa da ta ce, ai mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake. Dadi sani da zuwa. Yau wa 'yan mata na yau ba za a zuwa tare ni ba ne? Ya faɗa yana kallon Isha da ke masa sani da dawowa. Ita ma haɗe da buɗe hannayensa. Isha ce ta tafi da saurinta, ita kuma Wahida ta noke tana dariya. Me yasa kika tsaya Wahida? Aikin ma ya tace ki manta da abubuwan da suka faru, ki saki jikin ki kin ji? Shikenan daɗi, ya yara isfa? Ta tambaya cike da nuna damuwarta. Dan tun bayan dawowar daji daga Egypt wajen jinya Momi da Musaddiq suka yanke shawarar sanar da Wahida abubuwan da ke faruwa da ke tsakaninta da Ra'is tiryan tiryan, ba tare da sun ɓoye mata komai ba, saboda likitocin na ganin ciwon Daɗi ya yi nauyi ta yanda ba za su iya handling ɗinsa ba. Sai suka ba da shawara a fita da shi waje ko Allah zai sa a dace. Dama shi ko Musaddiq ya gama shirye-shiryen fitar da shi ɗin tun kafin su faɗa. Ganin ya samu sauƙi ya sa ya bar zancen. Yana jin sun faɗa haka, a daren ranar ya musu bikin ɗin da za su hau. Safiya na wayewa suka wuce da Daɗi shi da uncle ɗinsa, bayan ya tabbatar da ya ƙara ajiye rikodin ɗin da Momi ta a wayar da cikin laptop ɗinsa, sannan ya haɗa da hujjojin da Ahmad ya bashi. Ya kai wani wuri ya ɓoye inda babu wanda ya sani daga shi sai Allah. Momi kuwa a lokacin ta so ta biyu sosai, amma tun da Wahida da sauran yaranta da wanda zai ci gaba da kula da Ra'is wajen kai masa abinci da sauran bukatu, ya sa ta haƙura. Duk da kuwa a lokacin zuciyarta cike take da tsoro da kuma fargaba abin da zai iya biyo baya idan sun tafi, dan ta tabbata mai lafiya ba zai taɓa ƙyale su ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.